Wannan Makkan nan in ka je za ka ga abubuwan da za ka yi shaida da yawa abun girmama Ubangiji. In ka zo makama Ibrahim haka za ka yi sallah, ba a yin jam'i a makama Ibrahim. Idan ka gama ɗawafi kai kaɗai za ka yi sallar raka'a biyu, ba a cewa zo muna nan ai addinin musulunci ya ce ai jam'i sai ka yi. Dalilin karanta wannan ayoyi da fatiha da komai raka'a biyu rak in kai sai ka ɗaga hannu ka roƙi Ubangiji, duk abin da ka roƙa Allah zai karɓa. Lokacin ƙofofin karɓan addu'a yana buɗe. Ana karɓan addu'a in ana ruwan sama, ana karɓan addu'a lokacin da aka zalunce ki, ana karɓan addu'a lokacin da aka tada iƙama kafin a yi sallah, ana karɓan addu'a lokacin da aka gama kiran sallah, ana karɓan addu'a uwa idan ta yi addu'a ma ɗanta ko ma ‘yarta, Allah yana karɓan addu'an. Kun gane ko? Saboda haka Allah ya muku albarka. Wazkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat alama razaqahum min bahimatil an'am. Fakulu, idan kuka yanka kuka soke raƙuma ko kuka yanka sa ko kuka yanka rago ko kuka yanka bunsuru ko kuka yanka akuya, to fakulu sai ku ci. Idan kuna nan ran sallah, ba ran sallah ana yanka ba wanda suka je Makka, to sai ku ci. Muka je, mun je wajen za mu ga dabbobin da aka yanka da yawa. In ka bayar ka yanka, in ka zo masu aiki in ka ce musu su dan yanko maka nama, sai ka yanko nama sai ka dawo cikin gari a soya maka. In kai kwaɗayin ka kuma za ka yafe shi kenan sai ka bari. Idan waɗansu sun taɓa jiya na je lokacin sabon alhaji, na je na ce nima aka bani, muka zo aka ba mu waɗansu suka soya mana, muka lamushe kayan mu. Ya halatta, ba laifi. Sauran naman ana sakawa ana ba mu ƙasashen duniya wanda suke cikin wahala, sai a ba su. To Saudiya kamin da ake zuwan nan ai ko mu ma za mu lashe shi. Fakulu, ku ci min ha daga cikin wannan naman da kuka yanka, ko kuma waɗa imu, ko kuma ku bayar ba isa, wato waɗanda suke wato mabukata, ko faƙir, wato da mabukaci ai da kun gan shi za ku gane shi.
منها وأطعموا البائس الفقير.
Akwai mabukacin da ake gane shi, akwai mabukacin da ba a gane shi. Wani yana da haƙuri, debbo feere yake feere o woodi semto ɗum o wawata torgo yimɓe. Wani lokaci wata ba za ta iya tambayan abu ba, ko o yiɗi kujeji feere o mata o torata. Wato wannan shine mutum ya kame. To da wanda ya kame da wanda bai kame ba, akwai wanda bai ci ya ce wani yanzu haka in yana zaune ko biskit in za a bayar, in rabonka ne wallahi sai an baka. Kuma idan rabonka ne za ka samu zai fada wata bakya nan, wata mai imani mai halin sahabbai, sai ta ce gashi na samu an bani kyauta, gashi na baki, kina gida da yake rabonki ne baki zo ba, sai kiga ta ɗauko rabon ta baki. Shine rabo geɗal, in ji ba ɓe ɗon yecce geɗal. Rabon kwaɗo baya hawa sama, ko ya hau sai ya sauko, in ji ba Hausawa. Allah ya muku albarka, Kanawan Dabo. To wannan shine aya, sai ka ce aya na gaba.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم.
Saboda me?
وليطوفوا بالبيت العتيق.
Allah ya ce sa'an nan ku cika wannan alƙawuran ku, wato da kuka ɗauka ɗin nan na daga girmama Ubangiji, ibadodi na Ubangiji, wato ku cika shi. Sannan wal dafu kuma sa'an nan kuma ku yi ɗawafi, wato wannan ɗaki wanda yake tsararre, wato shine ɗakin Ka'aba mai aminci, wato ku yi ɗawafi kewayawa bakwai. Addu'o'in suna nan da yawa, bai zai yi mu riƙe mu faɗe shi duka ba, amma kana so sai ka ɗauka rabbana atina fid dunya, it's okay, yayi.